Littafin Ƙayar Ruwa na ɗaya, babi na biyu, zango na ɗaya cikin littafin. Ban san mamanki ba, ban taɓa ganin ta ba, kuma ba ta kira ki ba, yaya ma na san tana zuwa? Idan shiru yana mata murmushi kafin ya ci gaba da cewa, ina take kira miki ta? Tana cikin Kano. Ya sake ce mata, jiya da daddare bayan an gama miki aiki kina barci, wani mutum ya kira ki a wayarki. Na ga sunan shi Bashar. A take ta yi kamar ta firgita, ta ɗaga hannunta na dama ta ɗora shi a kan ƙirjinta, ta buɗe bakinta ta ce, ka gaya masa na hatsari ne? Dare ne sosai lokacin ban so in ɗaga masa hankalinsa. Na ce mashi kina barci kawai. Fuskar ta ya ɗan sake ta ce, ayya, na gode maka. Ta sake gyara kwanciyarta. Na ce masa in kira shi in kin tashi zan, na ce masa in kin tashi zan kira shi. Ka yi haƙuri ka kira shi don Allah. Ka ce mashi su taho tare da Umma da yana. Zan yi amfani da wayarki don sai hanzarin zuwa ba shakku. Ta ɗaga kai ta ce, akwai ɗan kuɗi a cikin jakana, ka ɗauka ka sai katin 750 ka yi min lodi a ciki, sauran ragowar kuɗin kuma ka siyo min abarba, ayaba da lemu don Allah. Ya tashi ya ɗau jakarta ya buɗe, ya ɗauki wayarta kawai Sony Ericsson K500, bai ɗauki kuɗi ba. Tana kallon sa ce, ina dawowa. Ya fito ya sa kuɗi a wayarta, ya mammatsa ya nemo sunan Bashar ya kira shi. Amsawar Bashar shine, munafuka, kawai don ki gwada mini ke ma karuwa ce, wai har za ki ba wani sakare waya ya amsa mini wai kina barci don kawai in tabbatar kina kwanan gida. Ba Aisha ba ce, kai haƙuri. Bashar ya ce, kai in na kama ka zan kashe ka. Saurayin ya ce, kai fa wawa ne, ubanka ne wawa. Na gode, duk da zagin da kai mini ba zai hana ni baka saƙon Aisha ba. Dan na maka alƙawari zan kira ka, kar ka manta, bashi ka ci. Wace irin saƙo ya wuce wannan wulaƙancin? Saƙonni biyu kuma ka yi min alƙawari za ka saurare su duka ɗaya bayan ɗaya. Ci gaba, ka faɗa zan ji. Yana numfashi sama-sama. Na ɗaya, yanzu ina kiran ka ne daga asibitin koyar da ɗalibai na ABU Zaria. Ya ɗan dakata kaɗan ya ji wasu wasun Bashar a waya yana cewa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun yi hatsari da mota. Da dare ban gaya maka ba don kar hankalinku ya tashi, amma yanzu ta farfaɗo. In na koma ciki zan ba ta wayarta wanda ka saya mata da kuɗinka mai kuɗin duniya, ku yi magana da ita. Ta ce kuma ka ɗauko yayanta da ummanta ku taho tare. Na biya duk zagin da kai mini ba ta na biya duk zagin da kai mini ba ta min illa ba ko kuma ƙwayar zarra, don na tabbata kai wawa ne butulu, kuma na yi imanin na fi ƙarfinka. Ka guji ran da ni da kai za mu haɗu ido huɗu. Don ko in ban ci maka mutunci ba, to na yi maka alƙawarin zan ƙwace maka wannan kyakkyawar Aisha da kake wani ihun hauka a kanta. Ku zo ku ɗauke ta, na riga na gama muku jinya. Saƙonni na guda biyu kenan. Sai kuma ka saurare ni nan da minti 10, in na shiga ka buga mata waya ku yi magana da Aisha. Kafin Bashar ya wata magana saurayin ya kashe waya. Ya koma cikin asibitin ya same ta tana jingine da bayan ta zaune a kan gadonta kamar yadda ya jingina ta ɗazu. Ya miƙa mata wayarta ya kuma miƙa mata baƙar ledan su lemo da sauransu. Ya ce mata, na kira shi na ce masa su taho da wuri dukkansu, kina marmarin ganin su. Yana murmushi. Na gode, Allah saka maka da alkhairi. Ya zauna a kujera ya buɗe jarida da ya sayo a waje yana karantawa. Can anjima ta buɗe baki ta ce, dan Allah kai haƙuri, ina so in sha ruwa. Ya yi murmushi ya naɗe jaridarsa ya tashi ya ce, ba damuwa, aikin jinyanki nake yi. A nan ya ɗebo ruwa ya miƙa mata ta karɓa ta sha. Ta miƙa masa kofin ya karɓa ya ajiye, ta sake jingina tana kallonsa.
Ya ga ta ɗau wayarta tana matsawa, ya san tana so ne ta kira wani, ya tashi ya ce mata, ina zuwa. Ya shiga cikin wurin ma'aikata, jimawa kaɗan ya dawo da receipt a hannunsa ya miƙa mata. Ya ce wataƙila su sallame ki anjima ko kuma gobe da safe. In su ummanki sun zo sai ku koma gida tare. Ta sauke kanta ta duba receipt da ya bata, ta ga ya biya mata kuɗin asibiti 26,000. Ya sa a rubuta sunan Aisha Bashar. Abin ya bata mamaki. Ta ɗaga ido ta kalle shi ta ce na gode kawai, ba bincike ya dariya. Ba komai, za ki warke. Ta sake buɗe baki ta ce, ɗazu da ka fita wajen ma'aikatan asibiti sun zo sun duba ni, sun tambaye ni ko kai mai gidana ne? Me yasa su irin wannan tambayar? Sun ce min ka bani jininka an samu ni, bai ishe ni ba, ka sake biyan kuɗin wasu jinin leda biyu. Ka kwana zaune kuma da abin da aka nema duka kai ka siyo. Da safen nan kuma ka tashi ka raba ma sauran masu jinya naira 2,000. Abin ya ba su mamaki. Kana ji da jinya kai ma kuma baka fasa ma wasu alkhairi ba. Saurayin ya yi murmushi ya ce mata, kowa da kika gani a raye yau a duniyar nan rabonsa yake ci. Sai dai kawai wanda bai san ta ina rabonsa ne gobe zai same shi ba. Na ce musu taimako na kake yi, ni ma ban taɓa sanin ka ba. Na buɗe ido ne kawai fuskarka na fara gani. Abin ya ba mu mu duka mamaki. Duk da haka ba su yarda ba, sun ce sam kai mai gidana ne. Abin ya ban mamaki. Na gode. Rabonki kika ci. Yana murmushinsa kawai. Daman ina za ka je? Nan asibitin ne za ka zo ko Kano? Za ni Kano ne. To me kawo ka nan? Kai kuma bayan baka cikin motar mu. Muna tahowa za mu je Kano muka samu motar ku ta yi hatsari da muka sauka na ganki. Ya shiru ya ɗan yi murmushi ya ce, ki kwanta ki jira su mamanki kawai. Allah ya kiyaye na gaba. Ta ce zan kwanta, amma da ka gani me ya faru? Tana jingine tana kallon shi. Da na ganki shimfiɗe cikin gawarwaki da jini, na ji duk gashin jikina ya tashi. Kin cece ni a cikin tasha, da ban sauka a cikin motar ba, da da ni wannan abin zai faru. Tunda kin cece ni me zai hana ni na taimake ki? Bai fasa murmushi ba. A Kano kake da zama? Ya kaɗa kansa ya ce, yawo na nake zuwa, amma in garin ta mun daɗi zan yi tunanin zama a can. Za ta buɗe baki ta yi magana kenan wayarta ta fara waƙa, ta ɗauka ta duba ta matsa ta ce, yaya na ji sauƙi. Kun kusa isuwa ne? Da Allah ku yi sauri, na ji sauƙi, wanda yake tare da ni ya riga ya yi mini komai da komai. Ta sake yin shiru kan ta ce yana nan. Dan Allah ku yi sauri na gaji. Ta kashe waya. Ta juyo ta ce masa su Umma da yayana da Bashar sun kusa isowa, suna hanya, na gode. Allah kawo su lafiya. Bayan minti 20 ta kwanta ta fara barci, saurayin ya tashi ya shiga wurin ma'aikatan asibitin ya ba su saƙo, ya ce musu in ta tashi ku bata, ku ce mata na tafi. Allah ya bata lafiya ya kare na gaba. To za ka bar ta da waye? Yayanta da ummanta suna zuwa. Allah ya saka maka da alkhairi, ya ce amin. Ya juya ya je ɗau jakarsa ya fita ya tafi. Bashar ya wuni yana jira da tsammanin ko wani lokaci zai ji kira daga wayar Aisha akan ta iso tasha daga Abuja. Ya je ya ɗauko ta daga tasha. Bashar ya duba agogon hannunsa, yana zaune a falon gidansu, ya ga ƙarfe 12 sauran minti 19. Dare ya kusa ya raba gida biyu bai ji labarin Aisha ko ta dawo ba. Kuma tun da rana sun yi magana a waya cewa ta sake yin sa'ar samun motar da ta cikin wani fasinja ya sauka ta cike wurinsa, in sun zo sun iso za ta kira shi ya ɗauko ta. Dare ba ta kira shi ba, ya ɗau wayarsa ya matsa lambar Aisha ya sa a kunnensa yana saurarawa. Jin an matsa wayar Aisha tun kafin ta amsa ya soma ruga maganar banza a waya.
Shi ko ya ji abin da bai zata ba, da ya ji muryar namiji ce ma ta bashi amsa ba Aisha ba. Mutumin ya ci gaba da ce masa, baka san ni ba, ba za ta yi maka magana yanzu ba sai ta tashi daga zan kira ka. Abin takaici ma shine kafin ya sake magana mutumin ya kashe wayar gaba ɗaya don tsabar cin fuska. Bashar Allah ya ɗaura masa muguwar jarabar san Aisha, don ya fi ƙaunar Aisha fiye da uwarsa da ƙanuwarsa Hafsat, ya fi ƙaunar ubansa da Aisha kawai. Wannan lamari ya kulle ma Bashar kai. Shi ba tunanin lafiya ko ba lafiya yake, a'a, muryar namijin da ya ji shi ne kawai abin da ya fi ɗaga masa hankali. Gashi da mummunan kishi a zuciyarsa. Abin ya hana shi sakewa, ya kwanta ya rufe ido ko bacci zai sace shi na muryar saurayin ne dai ke ta maimaita kanta a cikin ƙwaƙwalwarsa. Duka-duka masu sauraro, a nan za mu dakata. A madadin waɗanda suka shirya shirin ya so gare ku tangararau da ma dukkan ma'aikatan wannan tasha tamu ta Mai Zamani TV, ni makaranci Muhammad Salisu Imam Birin ke muku sallama da fatan sake kasancewa da ku a shiri na gaba. Kafin sallama, kada ku shafa wajen subscribing wannan tasha tamu mai matuƙar farin jini, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don an karar da kai sabon shirin.